Illa ma kana min amru bi ma'rufin aw nahyi anil munkar aw zikrillah. Sai fa in umarni za a yi abu da mai kyau, sannan a hana wa, a hana mummuna. Duk wani abin da zaka je ka fada ko organization zaka kulla, duk abin da za ba za a gaya ma juna gaskiya ba, wannan ya zama sharri, a shar ya zama mafi sharrin abu. Duk haɗuwan da za a yi, shi sa kaji ya ce babu alheri tsakanin ganawa ko ƙungiya ko tattaunawa in ba za a yi umarni ba ne da alheri sannan a yi hani gawa. Jama'a, wannan gabar tana da faɗi. Wannan gabar tana da faɗi, ban sani ba ko kun fahimta. Duk wani abin da za ku tattauna a kai in ba umarni da abu mai kyau ba ne, in ji manzon Allah, da hani da mummuna, ya zama menene? Ya zama me? Ya zama sharri. Haka annabi ya ce, ai kalamu bin adam kulluhu alaihi lalahu illa ma kana min amri bi ma'rufin, min amrin bi ma'rufin aw nahi anil munkari aw zikrillah, ko zikirin wa? Zikirin Allah. Yanzu misali, idan muka ce za mu yi ƙungiya mu zo mu tattauna don mu fahimci juna, da ƙungiyar wanda yake zagin sahabbai, da ƙungiyar wanda yake cewa komai Allah ne. Idan na zo na ce mu haɗu, sai na ce wane da kake zagin sahabbai ka daina. An samu matsala ko ba samu ba? Za a samu matsala ko ba za a samu ba? Kai da kake cewa komai Allah ne, dan Allah ka daina, bai da kyau. Za a samu matsala da shi wannan ko ba za a samu ba? To idan wannan tattaunawan da za ku yi da wannan, in ba wannan za ka faɗa ba, in ji manzon Allah, annabi ya ce babu alheri a cikinsa. Duk haɗuwa da zan haɗu da Kirista mu zo mu tattauna, in gaya mushi cewa kai da kake cewa Annabi Isa ɗan Allah ne bai da kyau. In ba wannan zan faɗa ba, to duk haɗuwan da za ku yi shine mafi sharrin haɗuwa. Saboda duk haɗuwan da za ku yi in ba za ku gaya ma juna gaskiya ba, me amfanin shi? Ya zama menene? Munafintan juna. Ya zama munafintan juna. Da aka duk yadda za ka fassara abin, ka fassara shi, ba zai sauka daga wannan babin ba. Shi yasa annabi ya ce duk abin da za ku tattauna in ba abin da za a tattauna al-ma'ruf. Shi yasa na ce muku al-ma'ruf duk wani alheri ya shiga ciki, munkari duk wani sharri ya shiga ciki. Nan annabi ya saki magana ne, sai ce a illa ma kana min amri bi ma'ruf. Yanzu mu ma'ruf a wajenmu idan za mu haɗu da ƙungiyar Shi'a ko ƙungiyar Tijjaniya ko wani abu, shine mu gaya ma juna gaskiya. Kai ka bar bid'anka, kai da kake zage sahabbai ka daina zage sahabbai, shine ma'ruf. Kai ka zo mu so sahabbai, ka zo mu so sahabbai, ka zo mu so ahal baiti, ko kuwa kai da kake bid'a bar bid'a ka zo ka riƙe sunna, shine ma'ruf din. Yana cikin ma'ruf ko bai ciki? Sai ce auna hay anin munkar, ko kuma a hana ga mummuna. Kai da kake zagin sahabbai ka bari. Ya rasu da Allah, in dai akan wannan ne to ba za ku haɗu ba. In dai wancan ya ce ba zai daina zagin sahabbai ba, wannan ba zai daina bid'arsa ba, kai kuma sunna za ka yi ka ce za ku haɗu ba, za ku haɗu ba. Sai dai ko kai ka ba sunnan ka bi su, ko kuma su barwa su ban bid'an. In kaga kun haɗu to ƙarya kake yi, munafikin Allah ne kai. Dan ba yi abin da ya haɗa wuta da wa da ruwa, ba abin da ya haɗa su. In kaga ɗaya sai dai ɗaya ta kashe ɗaya. Da haka in kaga sunna da bid'a, wallahi sai dai ɗaya ta kori ɗaya, ko dai sunna ta koruwa bid'a, ko dai bid'a ta koruwa. Maganar da ake kenan. Amma duk wani abin da za a zo a haɗa kai, annabi ya ce shirme ne. Sai akan abin da yanzu idan na zo na haɗa Kirista na ce zo mu yi ƙungiya, ƙungiyar zaman lafiya. Menene zaman lafiya a wajen Allah? Ya daina cewa wa Annabi Isa ɗan Allah ne, shine mafi girman zaman lafiya a wajen wa? A wajen Allah. Domin ya ce takadu samawatu me ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu me wa takhiru jibalu hadda anda aume lirrahmani walada. Ba abin da yake zaman lafiya a wajen Allah in zaka gaya ma Kirista sama da ya daina cewa Allah yana da ɗa. Domin faɗin Allah yana da ɗa yana sa sama ta girgiza, in ji Ubangiji, ƙasa ta kusa rushewa. To sai ka ce a'a, ai za mu zo ne mu haɗu, mu zauna mu haɗu domin zaman lafiya. Amma ka ci gaba da cewa Allah yana da ɗa, daidai ne, ka ci gaba, ba matsala ba ne.
Ya ba da ma'ana? Ni kuma zan ci gaba da cewa Allah ba shi da ɗa. Kai da kake cewa Allah yana da ɗa, to fahimtan kare in an je lahira dai ba gani dai kila Allah ya ma rahama. Wallahi ita ce fahimtar. Eh, in an je lahira Allah yana haka zaka ji sun ce in an je lahira Allah yana da ikon ya ma rahama saboda fahimta ka ce. Ni da na ce ba shi da ɗa, in mun je lahira Allah yana da iko ya min rahama saboda fahimta ta ce. To kaga an saki littafin Allah an komawa fahimta. Wato wanda yake da rabo ne kadai zai gane karatun da nake yi. Wanda yake da rabo ne kadai zai fahimta, amma wanda bai da rabo ba zai fahimta ba. Ya za a yi abin da annabi ya tsara mana kan sunna? Annabi ya ce taraktukum ala mahajjatil mi bayda, ce lailu haka nahariha la yazigu han illa mi halik. Na ba muku wannan addinin farasol, kar ku sauka daga kan tafarkin. Har sai da na kawo wani hadisi na annabi sallallahu wannan Sheikh Usman bin Fodi ya ce malaman da suke kawar da mutane da kan hanyar Allah sun fi shedanu dubu barna, domin sun tsaya kan hanyar aljanna, sun hana bayan Allah, sun raba bayan Allah da Allah. Huzaifatul Yamani ya ɗauko wata tsakuwa ya sa a hannunsa. Fara ne tsakuwa, tana haske, tana ƙyalƙyali. Ya ce to haka annabi ya bar sunnarsa da shari'arsa. Da ya nuna ma jama'a suka gani suka ce sun gani, ya ce haka sunnar manzo Allah take. Sannan ya ɗebo ƙasa yana ta zubawa akan farar tsakuwar. Farar tsakuwar na ƙasa na hawa, farar tsakuwar tana rufewa, tana rufewa, har sai da ya rufe wannan farar tsakuwar da yashi ba ma a hangota. Ya ce to haka za a samu wasu malaman banza za su zo su rufe sunan manzan Allah, kar a gane ta kamar yadda ake rufewa wannan farar tsakuwa. Ita ce abin da muke ciki yanzu. Yanzu kusan an dabirce, an shigo yanayin da kusan kowa yana tantama, wai ina sunnar da annabi ya bari ne? Ina sunnar da annabi ya bar Abubakar da Umar a kai? Kusan kowa ya dabirce a yau, har wanda suke da'awar sunna. Lokaci ne ya zo yanzu. Kai dai kai ta kanka, Allah ya kiyaye. Kun gane wannan babu?